نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu aka mana safiyar Lahadi ne, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 22 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 123. Jibrin, ka manta da lamba kaset ne? 123 kasa ko? 123 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine karatun Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Ana jin mu ne kuma daga nan makarantarmu wadda Malam Albani asasa domin da a wasa da yake da fatan Allah ida nufi, Allah kuma ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. A guje ga tambayoyi kafin fara karatu. Wannan ce, malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah shi kadai a masallaci, sai bayan ya gama sallar kuma wasu suka shigo suka tada jam'i? Shin me hukuncin sallarsa? Shin zai bi jam'i ne ko kuma sallarsa ta yi haka? Allah samu dace. Ba a sallolin farilla guda biyu a ce an ba Allah zaɓi ya ɗauki wadda tafi. Idan har kai sallar farilla ɗinka ka gama, to ko da ka ga jam'in ya taso, za ka iya bin jam'i ɗin, amma a matsayin shi jam'in nafila. Wancan da ka gabata shi ne farilla. Ba za ka ce jam'i ya fi falala ba yanzu, to ka tashi daga waccan da ka yi kai kaɗai ta koma mene, ka dawo ta jam'i ɗin. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane ana sallah sun koma gefe, sai ya ce da su, me kuke yi haka? Suka ce, ai mun murga mun yi sallah a gida ne. Annabi ya ce, a ko da ka yi sallah a gida, idan ka zo ka tadda ana jam'i, to ka shiga a jam'i da kai. Wannan ta zama nafila jam'in, wancan kuma ta zama ta farilla taka. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai dai wani abu na mala hazanta a ciki. Akwai sallar da ka riga ka yi jam'in ka, ka yi sallar ka kai kadai, kuma masallacin sai zama akwai liman already ya riga ya jam'i. Kun lura da surar? Already liman ya riga ya sallar, misali azhar an sallame, kai sai yanzu ka zo kai daga baya, sai kai sallar kai kadai, kai kuma ba kuwa ana nan, kuma sai ga wasu sun zo sai sun yi jam'i. Kun fahimci wani abu? To su wannan jam'in ba za ka bi su ba, wannan na biyu, saboda shi kan jam'in kuskure ne, bai dace da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya ce shine, idan har ka yunƙuro ka taho masallaci, ka taho masallaci daga niyyar sallah da niyyar yin sallah, idan ka samu liman kuka yi sallah, za a baka lada 24 a 27 har zuwa abin da annabi ya faɗa. Idan ka samu liman ya sallame kuma, ko kai kaɗai kai sallah, annabi ce za a baka ladan jam'i din. Da haka ba buƙatar maimaita jam'i. Shi sa manzo Allah kantar da mu wajen sallah, kar ka zo a guje ko ka zo da sauri sauri kana haki, ka zo liman ya ruku haka maza ka faɗa. Wannan ba ma'ana baya da ma'ana. In gaske kake, kai alwala da wuri ka zo. Za ka maza suna yin haka ko wani ma da gudu zai ƙaraso, ya ɗauka wai burge Allah zai haka, wai shi yana gwaninta ya samu jami'i. Annabi ya ba da tsari lafiyayye dalla dalla. Annabi cewa zai idan za ka zo masallaci ka taho kana tafiya.
Idan za ku zo sallah, wato antum tamshuna, ku zo kuna tafiya, normal tafiya. Har ma ya ƙara wala ta'atuha wa antum tas'auna, kar ku zo kuna sauri. Kun mu ci abun. Fa ma adraktum fasallu, abinda ku samu ku sallata, raka'a ɗaya ce, raka'a biyu ce, uku ce, huɗu ce, kai in ma tahiyya ka samu kai sallah. Wa ma fatakum fatimu, abinda ku rasa kuma sai ku ciko. Wannan shine abinda manzo Allah ya faɗa. To hadisin Abu Dawuda kuma da ya zo sai ya ce duk wanda ya taho masallaci, ya nufo masallaci yana nufin ya sallar jam'i, yana zuwa tar da an sallame sai sallah shi kadai, za a rubuta mai ladan sallar jam'i. Kuma abin da ya tabbata daga salaf shine idan har suka zo suka tadda liman yayi sallama, liman ratibi, ko da suna da yawa, to suna warewa ɗaiɗaiku ne su yi sallah, kamar da na cikin Abubakar bin Abi Shaiba. Haka ma manzo Allah shi ma yake yi. Ko kuma ka koma in jam'in kake so, ka koma ka tadda matanka a gida da 'ya'yanka, ka tara sai ku jam'i a can wajen. Amma a masallaci kam wanda yake da liman tabbatacce ba za ka sake wani jam'i ba. Kuma kaji in ladan jam'in kake nema, to za a baka ladan jam'i, sannan kuma mai wa ƙara maka lada kuma na mene? Na kai koyi da manzon Allah, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka irin wannan mutumi, idan har jam'in nan da ya ga mutane za su yi jam'i ne na biyu bayan wanda liman ya yi, to bai halasta masa ya bi shi ba, don jam'i ne wanda bai tabbata a sunna ba. Kun fahimci abun? Saɓon sunna ne wannan jam'in na biyu. Duk da zaka ji suna ba da fatawa haka, amma bai dace da sunna ba. Idan ko jam'in yayi sallah ne shi kadai, yanzu sai zama liman da zai bi liman ne mai masallaci zai sallah yanzu, to abin da ke kan shi ba ya koma ya rungu zauna waje ɗaya ba, a'a, ya bi liman ɗin, shine sunnan manzon Allah kuma a nan wajen. Jama'a, kun fahimci karatun? To Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum malam, shin idan mutum ya haɗe yawun bakinsa yana azumi babu matsala? To ai da azumin kowa ya karye kuwa, da ba wanda zai azumi kenan koko? A Allah sarki. To amma ya kyauta, tunani ne ya zo kwalarsa, dole ne mu fatawa a cikin ko ba haka ba? To ba azumin ka da nan bawan Allah, sai da abin da malamai suka kyamata shine ka tara azumin, ka tara bakin, ka tara wai dan yayi yawa sai ka ɗiye gaba ɗaya. Ai kaga wannan kazanta ne ma. Wannan ce, shin a sunna idan ana yin asuwaki ana haɗewa ne ko kuwa tofarwa ake, kamar idan ana brush sai abin da ba a rasa ba ne yake wucewa? Yadda malamin ya faɗa haka ne, idan ana asuwaki ai datti kake korewa kuma sai ka haɗiye abawan Allah, zubarwa ake. An fahimci abin ko? To bil munasaba shine ko mutum na azumi ya halasta ya aswaki, ko kana azumi ya halasta kai aswaki, ko kana azumi ya halasta kai brush da makilin. To amma abin da ba a so shine kaka haɗe. Idan mutum ya gangancin haɗewa to ya karya azuminsa. Amma ba gangancin haɗewa ba, kawai ya wanke bakin ya fitar da shi yana sai ya ji wani makaki a makogwaransa, wannan malamin ka ce duka bai karya azumi. Malam, ina so san ma'anar wannan addu'a da kuma ingancinta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Wa a'udhu bi khaira. Na dai fahimci wannan addu'a da yake magana ko? Shine addu'a da ake idan mutum ya yi aure ko kuma ya sayi wani abin hawa, ya dafa kan mota ɗin ko mashin ɗin shi, matar shi ne ka dafa kan ta wannan addu'a. Addu'a ce ta tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'anarta kuma shine Allahumma inni as'aluka khaira, ya Allah ina roƙonka alkhairin ta ita wannan mata ɗin kenan, wa khaira ma fiha, ko da alkhairin da ka kimsa a tare da ita, wa khaira ma jabalta, da dukkan alkhairin da ka halicce ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsari daga sharrinta da sharrin da ke tare da ita da sharrin da ka halicce ta da shi. To haka ma in abun hawa ka sai haka zaka dafa kai wannan addu'a din. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. To muna nan cikin suratul Hajj in ba a manta ba.
A jiya mun kwana kan aya ta 60 da aya ta 60 56 ko? Yawwa, malam zai maimaita mana sai mu tashi akan ta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Na'am, Allah ya ce almulku yawma idh lillahi yahkumu bainahum. Mulki a wannan rana, yawma idhin yana ishara zuwa ga ranar alkiyama kenan. Mun fahimta, musamman Allah ya ce wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahumus sa'atu ko? To shine Allah ya ce almulku yawma idhin, mulki a wannan rana din, mulki gaba ɗaya da sunan mulkin gaba ɗaya zai tare gaba ɗaya lillahi ya koma hannun Allah madaukakin sarki. A nan a iya cewa akwai sarki ne, akwai mai mulki ne, amma lahira ba wanda isa, duka sunan abin ya tare ya koma ga Allah madaukakin sarki, ba mai motsi mala. Har Allah sai ya ringa kirari yana cewa limanil mulkul yau, limanil mulkul yau. Allah kiyaye. Wake da mulki a yau? Ina wani mai sarauta? Ina wani mai jiniya? Ba wanda zai iya magana malam. Aka ce annabawa ma a wannan ranar, wa kalamun rusuli yawma idin Allahumma sallim sallim. Annabawa ma na gaban goshin Allah a ranar nan sai suke Allah, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu tsira, su kansu. To mulki gaba ɗaya Allah zai tare koma hannun Allah Maɗaukakin sarki. Duk da anan ɗin ma Allah ke da shi, amma surar bayanin abin ya bayyana a filin alkiyama. Kun fahimta ko? Ya hukum bainahum, kuma Allah tun da shi ke da mulki kuma zai hukunci tsakaninsu. Ana nufin su bayi kenan, mu'minai da kafirai duka Allah zai hukunci tsakaninsu. Da haka daga cikin gwanin cewa a mulkin Allah sai zama fallazina amanu kenan, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Ko kula condition guda biyu: fallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah, tafan Allah. Wannan sharuɗa na imani da ka sani ɗin nan, al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir, wannan shine imani ko? To fallazina amanu wa amilus salihati, suka yi aiki na gari kuma, Allah ya ce fi jannatin na'im, suna wata aljanna mai ni'ima, suna wata aljanna wadda ke aljanna ta ni'ima, wanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Wannan ko tantama babu, ran kiyama makomarsu kenan. To kaga wannan yana karantar da mu wani abu, shine mene? Wato mu daina tutiya da imani ba tare da aiki ba. Da yawa za ka yi samun musulmi yanzu aƙidar murji'anci ta shige su. Me murji'anci? Shine fidda ayyuka a matsayin musulunci, a matsayin imani. Murji'a cewa suke yi la yadurru ma'al imani ma'asiya, saban Allah in dai kana da imani ba zai taɓa cutar da kai ba. Da haka a wajen su dan ka je kana ta iskancin ka, kana holewa ka, kana kaza kana kuma, in dai ka ce kai ka imani da Allah shikenan, kaka damu, ko gobe aljanna zaka wuce. A ba haka Allah ce ba. Fallazina amanu wa amilus salihati, Allah ce sharɗin guda biyu ne. Kin da zai mutum fallazina amanu wa amilul ma'asiyati, kai ma ka san akwai magana. Wanda suka yi imani amma suka cika imani da saban Allah, sai ce fi jannatin na'im. Ina fatan fahimta. To in sai a mutum wa'azi, wani ka ji tsoron Allah, sai ce alhamdulillah ni dai musulmi ne, wa ya san wanda ya fara shiga aljanna, aljanna ta mai rabo ce. Wannan bata ce, mummunan magana ce malam. Kana watsi da hikimar Allah Maɗaukakin sarki.
Wani ma in ya iya ƙoƙari sai ya jawo maka hadisi, ya ki cika hadisin. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Kai ka gani? Ai Allah bai kallon jikinku, bai kallon surarku, yana kallon abin da ke zuciya ce. Sai mu ce maka ai ka gani a takawa hahuna, wani sai ai tsoron Allah a zuciya ki. A'a, hadisin akwai ƙaraken karatun shine wa a'malikum. Allah na kallon imaninku da kuma ayyukanku. Da haka ayyuka a wajen musulmi suna da matuƙar muhimmanci. Shi sa aqidar mu ta Ahlus sunna, kamar da al-Imam Tahawi ke faɗa, ya ce wa mutanen kirki muna masa fatan alkhairi. Mutumin da zama musulmi yana aikata aikan arziki, to duka muna mai fatan alkhairi. Haka kuma abin yake. Idan aka ce mutum yana da imani da aiki na gari, aka ce ya mutu, sai Allah sarki bai wa Allah wanci oh je da ita muka gama karatu a masallaci, da ita aka share masallaci, ta je ta ga da mahaifiyarta ranar ta kai mata kuɗin gero kaza, Allah sai a ta lissafa mene ayyuka, sai sa ana mata fata alheri ko duk wanda aka faɗa sai ji ka ana wannan fatan alheri ko Yawwa. To Imamu Tahawi sai ce kuma amma wa nakhafu alal musiina, waɗanda suka mutu suna da imani amma sun munan aiki, to muna ji masu tsoro. Kuma dole haka abin yake. Sai wani aka gan shi kawai ɗan kulab ne, ɗan casu ne, ɗan kaza da kaza ne, sai ya faɗi ya mutu ko sai ta faɗi ta mutu, ko hijabi wataƙila ba ta sawa, ta gama za aka ce oh wancan ko ta ba ta mutu, aka ce wance eh inna lillahi raji'una, jefa ta je gidan biki ta iskancin tan da ke so, oh ashe rai ya kusa halinsa, to Allah ji kan musulmi. Ko ba ka ake cewa ba, ana ji mata tsoro. To don haka haka abin ke a wajen Allah. Fallazina amanu amilu salihati ne, aiki na imani da kuma aiki na gari. Da haka ku daina yaudara. Yanzu wannan yan fina-finai ɗin da ake magana, an masu magana ce wasu alhamda su musulmai ne. To an musulunci fa ya zauna ba kenan fa. Idan musuluncin ya tabbata a gare ku kenan fa, saboda akwai abubuwan da ke fidda mutum musulmi, babu kotunan musulunci ne da za a kai ku ƙara wanda alƙali ya kalla zai fidda ku daga cikin addinin musulunci. Shine akwai izgilanci da addini, ana wa addini wasa, yana fidda mutum musulunci. Sannan ɓanna da bayyana da ita yana ga cin abin da ke jawo ƙasawatul qulqal, zuciya ta bushe ba ta cin gyara idan mutum na bayyana da ɓanna. Ka duba saboda bushe zuciya, wani a cikin sa yake cewa wai da a gina masallaci da a gina makaranta, gara ɗauko waɗannan miliyoyin na gina masallaci da makaranta har da Ƙur'ani a ba su san gafin wai yafi. Ni da kunne na ji wani abin, a kuma a bidiyo aka yada. Wani kuma ya ce shi ilimin su abin da suke ya fi abin da malamai suke yi. Na yadda a wajen ɓanna ba, shi ma ya mutu kuma mai wannan maganar. Su da suka zo suna wasa da Ƙur'ani, in ba kuma ta ba na shiga siraɗin lazi abubuwa ga su nan abin nan. To an ga mutum sai ce to ai shi mumini ne. A'a, in kai mumini ne, kai musulmi ne, to labudda ka bi ka'idojin musulunci. Dole sai aikin naka sun dace da addinin musulunci. Dole abin da ke sai ya dace da musulunci. Ina fatan fahimta. Sai ka ga wata mata an ba ta dakon tallan feminism ake ce da shi ko wai yan rajin kare haƙƙin mata, za a ba ta wannan kwangilar ta zo tana ta maganganu wanda ke na fita musulunci, na izgilanci da rena hukuncin Allah, da rena hikimomin Allah, da rena ƙoƙarin haɗa abin da Allah ya raba ko raba abin da Allah ya haɗa. Haka suna yi. In kai magana ce ita ma dai musulma ce, ita ma ta yi haddace Ƙur'ani, ta iya kaza da kaza. Wallahi akwai matsala. To ka'ida fallazina amanu ne wa amilu salati, wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to lahum jannatun na'im, fi jannatin na'im, suna cikin aljanna ta ni'ima. To ita ko wannan aljanna da Allah ke ƙarfafa mu da ita, wani irin gida ne da in Allah ya sa kika samu kika shiga, to la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu ba a ji maka tsoro ba, sannan baka ba bakin ciki kuma. Allah ka kai mu lafiya, Allah ka datar da mu. Idan har kika samu kika ƙetare kika shiga aljanna, ayyo Allah, Allah da kanshi ya ce fa man zuhziha anin nari Wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ce duk wanda aka yi nesa nesa shi daga wuta, aka ɗauko shi aka sa shi aljanna, wannan mutumin ya gama samun rabo. Allah ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya mecece, illa mata'ul ghurur, wannan jin daɗi na yaudarar kai kawai. Ba ana ba ne a cikin duniya, wallahi tallahi ba abin da ke cikin duniya sai yaudarar kai. Allah, ku je ku kalli duniya da kyau ka gani, ba wani abu a cikin duniya fanko ce. Wallahi tallahi duniyar da kake kallanta, na rantse muku na karanta, wallahi ba wani abin ko yadda Allah ya faɗe ta ɗin nan ko, wallahi ba ta wuce haka ba. Wa ma hadhihi alhayatud dunya, Allah ce mene, illa lahawun wa la'ibun wa inna ad-dar al-akhirata lahil hayawan. Wallahi duniyar ba komai bace. Dan me zaki bata rayuwarki? Dan me zaka kashe rayuwarka akan wannan duniya take fanko? Ina ce fanko shine kwana nawa zaka yi a cikinta? Kwana nawa? Kwanakin jin daɗin rayuwar duniya kwara nawa ne a duniyar nan? Ba su da yawa fa. Duk sanda aka ce ka wuce shekara 50, ka wuce shekara 60, duniya ta daina maka daɗi kuma. Haka ne ko ba haka ba? Ku tambayi ma shekaru da aka ji wanda ya wuce 50, 60, aka kai 70, ayya, to kai kawai shi kenan sai dai haƙuri, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, mutum ba zai karcewa a guje ba, ko da kura ta biyo mutum ko sai dai haƙura ta cinye shi. Ina fatan fahimci wannan abu. To me daɗinta? Ko nama ne kake ci ba daɗi haka, ko nama suka ce ba daɗin suke ji ba, ana da ci ne kawai. Sannan ka zo ka tuntsira ka mutu, a je a binne ka wajen da ba iyakar shekaru a ciki. Mun ji wuni ɗaya a aya ba cewa wannan yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, wuni ɗaya kamar shekara 1000 irin lissafin na duniya. Sai ka tambayi kanka ina wanda suka mutu shekaru aru aru suna ina? To dan me za ka yi da wannan duniya ta yaudare ka? Mai waƙa dai ce Allah wadan auren ki duniya mai yaudariya, Allah wadan auren duniya mai yaudariya. Jama'a kun fahimci wani abu. Fallazina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Waɗanda kuma suka kafirce wa Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, wa ula'ika lahum azabun muhin. Waɗannan suna da azaba mai wulaƙantarwa, suna da azaba ta wulaƙanci. Ita kuma ki je ki binciki abin nan ɗin, ki binciki labarin wuta ɗin. Wuta iyakar azaba da wulaƙanci ta kai wani abin. Domin 'yan wuta su 'yan aljanna Allah ba mu labari har da sutura kala-kala, thiyabun khudrun min sundusin wa istabraqin, ko ba haka ba? Thiyabun sundusin wa istabraqin na zina na me nake shi, na alharini mai kauri da mai lailaya, ga sunan, ga gadaje wa da mariku masafufa, duk ga sunan. Amma 'yan wuta fa lahum min jahannama mihadu wa min fawqiha gawash. Shimfiɗar su ita ce wutar jahannama, garwa shine na wutar jahannama. Kai Allah ka tsare mu. Ga sama tana ci balbal, ga su kuma tsirara zindir, sannan kuma gashi na ba riga ko ɗaya a jikinsu, fatar jikin ce ke ansa ƙuna. Idan ta ƙone ta ƙone, Allah ce sai a cire wannan fatar. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Da wannan fatar ta ƙone wanda suke ake ƙona su, idan ta ƙone ta ƙone, Allah sai ya kwabar da wannan, sai a canza musu wata da tafi wannan bala'i kuma. Haka za ta zama wuta ɗin. ‘Yan aljanna suna da ruwan sha, ina fatan fahimta, ruwa mai daɗi, salsabila, ina fatan fahimta, akwai ruwan salsabil. Amma ‘yan wuta fa suna da mene? Gassaƙa, ina fatan fahimta. Wani sagisu gasu bima in kalmuhul yashloju, za su ce wayyo suna jin kishi a ba su ruwan sha. Allah ce sai a kawo masu taimakon ruwan sha ɗin da za su sha, algais da sun ɗauka za su sha, sai naman fuska sai ya kwaɓe saboda bala'in ruwa. Wannan su ne shiga wuta. Ya riga mutum ya kai ya zaɓi abu ne zaɓa. Wallazina kafaru wallazina kafaru kadzabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. Kafirai da suka karanta ayoyin wannan suna da azaba ta wulakanci da tozarci. To duk wanda kafirci Allah hukuncin shi kenan.
Shi sa kun ga mu Ahlus sunna muke yawan wa'azi akan shirka da abin da ke mai da mutum kafiri, a lokacin da kuma wannan shine laifinmu a wajen sauran mutane da yawa, cewa wai ana zage-zage, ana kafirta musulmai, alhali muna faɗin abin da zaka kauce ne kaka faɗa cikin wannan haɗari ɗin. Jama'a, kun fahimci wani abin ko? To Allah samu dace. To daga cikin hukuncin Allah, iya hukunci na Allah Maɗaukakin sarki a nan, kuka da kyau, kullum Allah haka yake mana, compare and contrast, a gwada ka aune, sai abin maka zaɓi da kanka. Ina fatan fahimci wannan abun. Daga cikin tsarin hukuncin Allah shine tun a nan duniya har a lahira, Allah a ƙwarar shi hukunci bai daidaita mutanen kirki da na banza ba. Ina fatan kun fahimci abun. Domin a nan kaga an hukunta ne Allah in aka je zai rabe. Alladhina amanu wa amilu salihati fi jannatin na'im, walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. Kaga inda Allah ya bambance shine wata zaka ji Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumuna. Ina fatan fahimta. Za mu sanya mutanen kirki da na banza su zama ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka a nan duniya ba sa zama ɗaya, haka a lahira ba sa zama ɗaya, mutanen kirki da na banza. Allah shi kyauta. Na'am, mu je ga malam.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Na'am, Allah ce walladhina hajaru, wannan wani hoto ne kuma na cikin sura ɗin, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi, don Allah tsantsa, don Allah suka hijira, ba don wani abu ba, ba don neman abu na duniya ko wani abu ba. Thumma qutilu, sannan suka je yaƙi aka kashe su, aw matu, ko suka mutu amma ba a wajen yaƙi ba. In an ce qatlu, kaga an je an kashe ka wajen yaƙi kenan ko? Mata kuma fa, mutum ya mutu a gida rashin lafiya ko wani abu. To waɗanda suka yi hijira don Allah aka kashe su ko suka mutu a gidansu, la yarzuqannakumullahu rizqan hasana, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai arzuta su da arziki wanda yake mai kyawu. Wato wannan arzikin kuma shine ina? Shine gidan aljanna a wajen nan. La yarzuqannahumullahu rizqan hasana, Allah zai arzuta da arziki wanda yake mai kyau. Wa inna Allaha lahu khairur raziqina, lalle Allah kuma shine mafi arzutawan masu azurtawa, ko kuma mafi arzikin masu arziki. Wa inna Allaha lahu khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu arziki, wanda babu rowa ko misƙala zata a cikin arzikin Allah. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna, kuma lalle tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su wata mashiga yardauna, wanda za su gamsu, za su yadda in sun shiga, ita ce dai aljanna. Wa inna Allaha la alimun halimun, lalle Allah ko masani ne, sannan Allah mai haƙuri ne da halin bayinsa. Aka ce wannan aya, sababin nuzul na wannan aya ɗin, akwai wani sahabi mai suna Uthman ibn Maz'un da wani sahabi mai suna Abu Salama ibn Abdul Asad. Kun fahimta? Sai ya zama sun hijira su ma saboda Allah. Da suka hijira sai ya zama sun mutu ne a gida, ba jihadi aka yi aka kashe su ba. Aka zo aka yi yaƙin Badar kuma wasu ka mutu a filin shahada. Sai kuma sahabbai suka fara tattauna, to yanzu da wanda ya hijira daga Maka ya dawo Madina ya mutu a ɗakinsa, da wanda ya je jihadi aka kashe shi, sai wasu na cewa ka ai na jihadi nan sun fi falala, kaza da kaza. Aka fara tattauna wannan abun, sai a zahiri suna fifita waɗanda suka je jihadi. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah Maɗaukaki cewa a'a, duk wanda ya hijira saboda Allah ya mutu a ɗakinsa ko aka kashe shi, dukkansa Allah zai ba su arziki na aljanna, zai shigar da su wajen da sai sun yarda sun gamsu da wannan mashiga ɗin, shine aljanna. Ina fatan fahimta.
Dukkan su wanda shi ma wanda ya mutu din, ai idan da ya samu dama, ai akwai tabbacin shi ma zai ji jihadin nan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ka samu dace. To sai Allah ya cika wannan sura din, aya din da cewa inna Allah la alimun halim. Allah masani ne da halayen da mutane suke, kuma halimun, Allah mai jimri ne da haƙuri akan halayenmu na bai da muke aikatawa. Allah samu dace. Na'am.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Na'am.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Na'am. Allah ce zalika wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughi alaihi la yansurannahu Allah. Zalika wancananka, wato wannan ismu ishara, ishara zuwa ga menene shine zalika. Al-imam Qurtubi sai ke cewa ai zalikal amru alladhi qasasna alayka, wancan al'amari da muka baka labarinsa tun daga ina kenan? Tun daga da Allah ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Kun bace abun ko? Sai zama tun daga nan wannan labari da aka baku na cewa an ba da izini ga waɗanda suka imani. A lallashi yaran nan da Allah, idan yaro yana kuka haka a fita da shi ne. Yawwa, ban zo da minti ba ne ma sai ka raba gaddama. Zalika wa man aqaba bi mithl ma uqiba bihi, wannan yana koma zuwa ga waɗanda aka yi ma'uquba ko. Zalika wa man aqaba, wannan labari da aka baka, wa man aqaba, wanda ya uquba, bi mithli ma uqiba bi, da irin abin da aka yi masa uquba, ma'ana an zalunce shi sai ya rama da irin abin zaluncin da aka yi masa, an cuce shi sai ya rama da daidai abin da aka cuce shi. Summa buge alaihi, sannan bayan ya rama aka fi ƙarfinsa, aka yi zalunci a kansa. Albaghi shine az-zulm, aka zalunce shi, aka amfani da ƙarfi aka danne shi. Annabi Allah ya ce la yansurannahu Allah, lalle tabbas Allah zai taimake shi, ko a nan duniya ko a ranar kiyama. Amma tabbas ne Allah maɗaukakin sarki alƙawarin sai ya taimaki wannan wanda aka wa zalunci ɗin. Inna Allaha la'afun gafur, duk da haka kuma Allah ya kasance mai yafiya ne kuma mai gafara ne. Al'afu yafiya, ka bar abu ka share shi. Al-gufran kuma yafe laifin zulmin gaba ɗaya. Allah na da ikon yin haka ɗin. Al-imamu Dabari, al-imamu Ibn Imamu Qurtubi yake cewa nazala fi qaumin min mushriki Makka, wannan aya ta sauka ne ga wasu mutane cikin kafaran Makka. Laqaw qauman minal muslimina lillailataini baqiyata minal muharrami, a kwana biyu da ya rage kafin watan al-muharram ya kare. Kun san akwai watan da Allah ya haramta yaƙi mu a musulunci ko? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Akwai watanni guda huɗu da Allah ya haramta a yaƙi, ba ka da dama ka yaƙi a cikin shi. Ina fatan fahimta. Minha arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu. Hadisi annabi ya ce salasatu mutataliyatin, shine Zulqa'da, Zulhijja, Almuharram. A musulunci ba a yaƙi, sai dai fa idan aka takale mu ba za a ce ai su tunda ba sa yaƙi a cikin watannin nan ba bari mu faɗa masu. A'a, in aka faɗo mana a wannan watan za mu mai da martani. Amma mu dai mu je mu fara yaƙi a wannan lokacin ba ma yi, sai Rajab. Wannan su ne watanni guda huɗu da ba a yaƙi a cikinsu. To sai aka samu wani abu ya faru.
Almuharram ya zo ya kusa fita, saura kwana 2, ana 27 ga shi ya fita kenan. Kun fahimta? Sai waɗannan mushrikai suka da wasu al'umma musulmi, faqalu, sai su mushrikai suke cewa inna asaba Muhammadin yakrahun alqital fi shahril harami. Ai jama'an nan Muhammadu ba sa son yaƙi a wata mai alfarma, suna kiyaye wannan ka'ida. Fahmilu alaihim, da haka kuma mai su ko kai masa hari a wannan lokaci din, ba za su rama ba. Fana shadahumul muslimuna Allah yuqatilun fi shahr haram. Da musulmi suka ji labari, suka ji kace da Allah ku yi haƙuri, in yaki kuke so ku bari wannan watan fita, sai a gaba da gaba a kabra. Fa abal mushrikuna ila alqital, mushrikai suka ce su ko ba sai da ba sai an yaƙin na a wannan lokaci din. Fa hamalu alaihim, sai suka ɗauko makami suka yi ka suka yi ca akan musulmai. Fa thabbata almuslimuna wa nasarahumullahu alal mushrikina. To sai kuma Allah ya tabbatar da digargen musulmi, Allah ba su nasara akan mushrikan kuma. Ko ba kuna fahimta wannan abu? Yanzu su sun roƙe su da Allah a bar yaƙin nan yanzu wannan ka, amma suka ƙi yadda saboda suna ganin sun mai da musulmi wawaye ko? Shi ke wanda tunda Allah ya ce mina arba'atun hurum, al-muharram na ciki, bari mu shiru sai mu zauna a bubbuge mu. Da suka ɗauko makamin kuma sai musulmi sun suka zaro nasu makamin, kaya kaya kaya, sai Allah ba musulmi sa'a, sai suka barar da kafiran. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai kafiran kuma suka suna cewa ai gashi na Annabi Muhammadu da shi mutanensa sun saba, sun je suna yaƙi a wata abu, amma ba kafiran suka fara fa. To shine sai malam cewa hasala fi anfusil muslimina min alqital fi shahr shay'un. Sai musulmi kuma ka koma suna jin wani abu a ransu cewa to yanzu gashi mun zo mun yaƙi a wata mai alfarma, gashi Allah ya haramta yaƙi, suka suna jin ciwon wannan abun. Fa nazalat hadhihi al-aya, shine sai wannan aya sai ta sauka akan cewa a'a, zalika man Aqaba, duk wanda aka uba aka wani ta'addanci sai mai da martani, babu laifi a kansa, Allah ne ma zai taimake shi akan wannan abun. Jawa kun fahimci fasar aya ko? Wakilu suka cewa nazalat fi qaumin min al-mushrikeena mathalu bi qaumil muslimina qataluhum yawm Uhud fa aqabahum rasul bi mithli dhalika. Wasu suka ce kuma a wannan kafirai ne suka kashe musulmai, suka kace kace da su a yaƙin Uhud, sai Allah ya ba musulmi sa'a a wani lokacin kuma aka annabi ya sake mai da martani akan irin abin su ma suka yi musulmi din. Allah shi kyauta. Da haka Allah ya ce wa inna Allah, da ya taƙaice Allah madaukakin sarki la'afun gafur, Allah mai afuwa ne sannan mai gafara ne. A cikin wannan aya da kuma ire-iren ta ke cikin surori, kamar da Allah ke cewa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna aiki shine a maida irinsa. Da wata ayar ke cewa fa man itada alaikum, wanda ya ta'addanci akan ku, fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, lalle ku mai ta'addanci da irin ta'addancin da ya maku. Wannan akwai karantarwa, shine kada musulmi su zauna a ringa ɗauko su umumat a danne sa sai an kai su ƙasa gaba ɗaya yadda mutane suke mana. To ya kamata wasu a masu. Misali, na taɓa yin huɗu ba a na wajen nan, na ce mu musulmi kullum sai mu ce in mun samu mulki a Najeriya, kullum sai mu ce za mu kiyaye dokoki. Ina fatan fahimta, ka san ƙasa a raba daidai, wane ne a daidai. Su kuma in sun samu ba su haka, idan wani cikin su ya zama director general ko ya zama MD ko ya zama wani permanent secretary, sai amfani da wannan damar sai ya gina nasu, sai ya gina abubuwan nasu. Mu kuma namu sai ya ce maka wai akwai wani abu shi due process. Ina fata kuma ci wannan abun. Haka kullum muke yanzu. Za ka samu mutum ya riƙe maka wani waje da ke da iko ne taimaki mutanensa, sai ya ƙi. Sai mene? Sai ya fita wani ya zo wanda ba shi ba, sai ya mene shi kuma wancan sai ya ta gina nashi, ya ta build nashi ƙarfin a wajen. Shi kuma namu ya tsaya na cewa mene? To ko da ƙa'ida an saba ƙa'ida ne, su ya zama wanda ba mu ba suna saba ƙa'ida, suna wani abin, suna taimakon nasu. To mu kuma sai mu zauna mu ƙibin wannan abin da suke yi? A ba za a ƙi wannan abin ba. Mu ma in aka zo muka samu dama sai mu taimaki namu ma, sai mu cuccusa namu nima, ka ba naka kwantara, ka ba nasu aiki, kai kaza, kai kaza, kai abin nan. Saboda haka Najeriya ta zama, idan sun fahimce ku sai ku zama wawaye kenan. Sai ta dama da abin nan. Na tuna wani minista da aka yi a wata ma'aikata mala, haka yi tara kuɗi, yayi wane ne, ya ƙi taimakon mutanensa.
Ya tafi hutu ko mene, kafin ya dawo mataimakin shi ba mutum ba ne, ya yi abubuwan da ya kamata. Ya ɗebi ma'aikata, ya kaza, ya kaza, kuma ya bi duk process, ya sa duka ka'ida yadda wanda ko wance ya zo ba zai iya korarsu ba. Ya dawo kuma ya yana Allah isa, dan me aka yi mai haka? To har a lokacin yana da dama tun da na wasu shekara 1 ko shekara 2, da sai ya ƙirƙiro wasu abubuwa shi ma sai wa nashi ɗin. Ta ba za su yi ba. Kullum abu da muke cewa, ko da muna kuka da 'yan kudu, mu fara kuka da kanmu, mu fara kuka da kanmu. Cikin mu akwai damammaki da mu yi mutanen mu, kuma hanyoyi da suka halasta ba na haram ba fa. Yanzu me laifin dan na ce jama'a waje kaza, ko wani idan Allah wani je ka ya ga yanda ake kamfani kaza, je ka zo ka yi, za a ba da kwangiloli a ma'aikatan mu. Yake nan zo gashi ka cika, je kai kaza kaza, in ka samu ka je kai da dangi ka kuyi kaza, ko ni kai dangi na, ko wani abu makamancin haka, ko kuma masallaci kaza, ku zo ku yi apply kaza, ana ba da kaza, za a yi kaza, za a yi muku kaza. Me yasa mutane ba su yi wannan abubuwa din ba? Idan ma in ka je ka nemo bayani, kai ka je kana nema a maka, sai mun tuna maka ai shi bai ma san da wannan ba, ba wannan abin shi ba shi ke yi ba. Ina ta lokacin Buhari, wani lokacin loan da ake bayarwa da COVID da survival da wane ne, mutane da yawa sun samu dama. Sai aka ɗan tsakura mutanen 400,000, 500,000, 600,000, 600,000, 750,000 shine mai yawa. Amma a lokacin ana ba da kuɗi sama da miliyan 10, miliyan 20. Ban jin a cikin wajen akwai wanda ya samu wani miliyan 10 ɗin. Eh, abin da kuka samu shine 400,000 ko? Na sa akwai 400,000. Eh, an fara kwashewa. Eh, to ko ya aka yi ma dai, in aka baka wannan kuɗin miliyan 10, ai ka iya raye wata rayuwa kamala, ka iya developing, ka iya haɓaka wani kasuwanci naka, ko mijinki ka ba ake taimaka. To amma a lokacin da muka nemi mutanenmu da ke aiki a wuraren, ko ne ka matsa sai na maka shi ba shi ba shi ba ne, shi ba aikin shi ba ne, ba ofis ɗin shi ba ne, wane ne wane ne. A lokacin da su kuma sanata ne zai ɗebo mutanensa daga ƙauye ya zo zube su, ya ringa ba da bribe saboda a ɗauki wannan kuɗin a ba su. Mu namu ina suke? Rep ne zai je ɗebo mutanensa ya zo, gwamna ne zai zo ya tsaya a wajen, sai an ɗiba an ba mutanensa. Da haka wannan abin da Buhari yi, mu ne muka fi koyawa, muka fi zaɓe. To amma waɗanda suka fi ci gaje wannan abin su ne mutanen kudu. Har sai da aka kasan arewa ana ɗiba ana mai da shi kudu, saboda mu ba a ji an sa ba. Allah shi kyauta. Fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Haka Allah ya ba mu umarni. Allah samu dace. Allah ce zalika wa man aqaba zalika bi anna Allah. To ba Allah ya ce cewa waɗanda aka zalunta lalle Allah zai taimake su ba? Wa inna Allah thumma bi illa la yansurannahu Allah ko cewa duk wanda aka zalunta lalle tabbas Allah sai ya taimake shi ko? To kaka taɓa shakkan cewa wanda aka zalunta Allah ba zai taimake shi ba. Da haka kada wata taimake Allah suke ce an yi tafi dubu. Allah ya isa ke ce an yi tafi dubu. A'a, baki san Allah ba ne. Kun bace wani abu? Allah ya sa ku ce Allah wai bai amsa addu'a talakawa. Allah na amsa. Mu mun san Allah na amsa. Kun fahimci wannan abun? Allah ya sa tana da hadari. Annabi ya ce duk wanda aka zalunta ya rasa inda kai kuka sai wajen Allah, ya ce Allah ya isa. Annabi Allah sai ya ce to ba komai, sai na ɗauka maka fansa ko ba yanzu ba. Ko ba yanzu ba. Dan haka duk wanda aka zalunta Allah ya ƙaurin sai ya bi mai kadin wannan abun. Shine dan Allah yana maka cewa fa yana fa da ikon da zai bi kadin wannan abun. Shine ce zalika bi anna Allah, wannan wancanan ka bayan da Allah yi, saboda Allah madaukakin sarki yulijil laila fin nahar, shi ke shigar da dare cikin yini, wa yulijin nahara fil laili, shigar da yini cikin dare, wa anna Allah sami'un basir, kuma Allah madaukakin sarki mai ji ne sannan kuma mai gani ne. Sami'un bi aqwalil ibad, basirun bi af'alihim. Allah yana jin duk abin da ka faɗa, duk abin da ka aikata, kuma Allah yana ganin wannan abin. Yayin wannan Allah yana mana yana da iko kenan. Me ma'ana shigar da dare? Shine malamai suka ce wani lokacin za ga dare ya fi tsawo kamar yanzu lokacin da muke ciki ɗin nan. Za ga dare zai magarba za ta yi da wuri, sannan asuba ba ta yi da wuri, sai wajen ƙarfe 6, wani lokacin a wuce 6 ma duk cikin dare ake. To yanzu an shigar da dare ina kenan? Cikin yini kenan. To ana nan kuma sai a motsa kuma shi daren sai ya zama ƙarfe 5 ma alfajir ya keto 5.
An yi sallar asuba ma. Ina fatan fahimta. Sai a kai shi a ce rana ta kai wajen ƙarfe 7 sannan za a yi magariba. Kun fahimci abin ko? To kaga za a mai kenan an shigar da yini cikin dare. To wa ke yin wannan abin? Wanda duk yake da ikon yin wannan abin, to kenan ba abin zai gagare shi. Har yau bature bai da zai canza wannan lamarin ba. Duk kimiyyar da ake fama ba ta canza wannan lamarin ba. Allah kaɗai ke da wannan iko ɗin. Don haka Allah na da iko cikakke akan haka. Inna Allah sami'un basir, kuma Allah masani mai ji ne kuma mai gani ne. Zalika, wancanan ka dai, bi anna Allah huwal haqq, Allah shine mai gaskiya kuma zancen shi shine gaskiya. Wa anna ma yad'una min duni huwal batil, abin da suke bauta ko kuma kuke bautawa wanda ba Allah ba shine banna. Duk wanda aka bauta ba Allah ba batilun ne. Allah ci kadai za a bauta zama haqqun. Kun fahimta? Annabi Isa da aka bauta masa batilun ne. Kun fahimta? Yahuda masu bauta Uzairu, Uzairu batilun ne. Ina ce abin da ke bautar batilun ce, ba haƙƙun bace bautar. Ina fata ko mun ci wannan abun. Shehunai da ake bauta masu batilun ne. Mutum zai faɗi ya ce ke kira Shehu ko kira Sayyidina Ali ko kira Sayyidina Husaini, duk wannan bauta ce wadda ke a banza mutum ke yin ta. Idan za ki faɗi kake kira kowa, idan za ki rantse kake rantse da kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Za ki faɗi ki ce inna lillahi wa raji'una. Kun fahimta? Mota ta ki kira Allah. Duk abin da kike kira Allah, kai ki sake ki kira wani, ba mai iya maki wani abin ba Allah ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine in kai zai baka lada. Idan ya bari wata masifa ta same ka, akwai mahikimar da yasa ya bari masifar ta same ka. Kun fahimci abin? To zalika bi anna, to Allah duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba wannan baɗin ne, amma Allah shine kaɗai bauta take mene? Take zama gaskiya. Sai ma Allah ce wa annallahu wal aliyyul kabir, kuma Allah madaukakin sarki shine al Aliyyu maɗaukaki, al kabir kuma da yake babba. Wanda ga cin sunan Allah kuma siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Duka wannan Allah yana nuna mana cewa fa yana da iko ya taimaki wanda aka zalunta ne, kuma tabbas Allah zai taimaki wanda aka zalunta din. Allah samu dace. Ina mu je malam.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Na'am.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذن الله.
Illa bi idni.
إلا بإذنه. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na'am, Allah dai nuna mana cikin ikon shi da kuma cewa abin da dai faɗa zai iya yin sa. Ya ce dai zai taimaki wanda aka zalunta. Ya nuna mana da yake da iko akan dare da rana, sai kuma ya ƙara cewa alam tara, shin kai baka gani ba ne? Ya kai mai karatu, hankalinka bai gane maka ba, idanka bai gane maka ba, annallaha anzala minas sama, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fatusbihul ardu mukhdarra, sai ƙasa ta wayi gari ta zama kore shar. A da ba mene, da ta bushe ƙasar, mutane ma sun yanke tsammani sun ruɗe, sai Allah ya saukar da ruwa sai ga ƙasar nan ta kore ta zama kore shar. Wa ke da ikon yin wannan abun? Allah ke da shi. To inda ke da ikon wannan abun wanda duk duniya ba mai ikon wannan abun, to haka Allah maɗauki ke da iko ya taimaki wanda aka zalunta. Sai dai inna Allah latifun khabirun, Allah Maɗaukakin sarki mai tausasa wa bayinsa ne, khabirun masani kuma da duk abin da zukatan suka ɓoye a zukatansu. An fahimci wannan abun ko? Sai sake cewa lahu ma fis samawati ma fil ardi, abubuwan da ke sammai da abubuwan da ke ƙasa gaba ɗaya nashi ne Allah, ba mai mallaka ba wanda ya tare da Allah.
Da mu mutane da aljanu da sama da ƙasa da mala'iku, komai na Allah ne. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne madaukakin sarki. Wa inna Allaha lahuwal ganiyul hamid, kuma lalle Allah shine wanda ke mawadaci, kuma shine hamidun, abun godewa wanda za a yabawa a cikin ayyukansa. Jama'an fahimci wani abun ko? Yasa ke cewa alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi, shin ba ku gani ba ne Allah ya sauƙaƙe maku abin da ke cikin bayan ƙasa? Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi, ashe ba abin da Allah ya sauƙaƙe muku, duk abin da ke bayan ƙasa Allah ya sauƙaƙe muku ba? Ka lura, an sauƙaƙe maka dabba ka hau a lokacin da ake hawa dabbobi, ko da yanzu ana hawa, ka hau doki kai tafiya, ka hau raƙumi kai tafiya, ka hau mene, ka hau jaki kai tafiya. Yanzu kuma sai Allah ya mana mashin da keke, har da jirgin sama, ko har da wani abu suke tsammanin wai zai iya yiwuwa, shine kawai kashe wani ɗan akwati kawai kyaf kyaf a danna kawai sai ka je ka Amerika yanzu cikin minti ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To dai ga cin to ilimi ne, ba mu san da abin zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. To duka wani abubuwan fa jama'a fa ku kalla da kyau, sauƙaƙewa Allah ne fa. Yanzu kai ka kalli dokiya za ka yi rishin faɗa za ku yi. Eh, kai ba doki ba, jaki kawai malam, kai ragon gidan kanka da za ka yi in ya ga dama ya turje, ba da ka yi da shi. Amma Allah ne sauƙaƙe maka, sai ka tara guda 100 kana kaɗa su guda 100. Shanu sai a tara garke guda kan kana kaɗa su da 'yan sanda ƙwara ɗaya, da ka daka matsawa su tsaya ko su yi tafiya. Da Allah ne sauƙaƙe mana wannan lamarin. Haka dabbobi. To Allah shine ce alamtar an la sakhar lakum, yana mana gorin ni'imomi, yana bayyana mana ni'imomin sa. Ku ga yadda Allah sauƙaƙe muku ma fil ardi, abubuwan da ke cikin bayan ƙasa ko. Sannan wal fulka ala mafulin bikin adafi kenan. Ba ga yadda Allah sauƙaƙe muku jirgin ruwa ba? Ka je ka dubi jirgin da zai ɗauki kayan tirela 100 ya shiga ruwa ya tafi daga nan har ƙasa kaza, je a sauke, a ƙara mai lodi, a wannan abun. Wanda a ruwan nan idan Allah ya ga dama, Allah dama ya batar da wannan jirgin. Ai shi sa Allah ya nuna ma duniya wani darasi wanda bai kamata a manta akan shi ba, shine fim ɗin Titanic, jirgin Titanic. Jirgi ne aka yi duk wani abu da ɗan adam zai iya yi na kariya ya masa, cewa ba aka ce wai har direban jirgi na da awa cewa da wanda ya jirgin cewa ba wani abu da bala'i da Allah zai aiko zai iya halakar da jirgin nan. Inda ya tabbata gaskiya ne, an ce wannan da'awa din ba wani bala'in da zai taɓa wannan jirgin ruwan. Kun fahimta? Saboda wasu suna ganin duk abin da kamata a yi, an mai farfela ta ƙarfe, an mai ƙananan jirage, an mai na'urori, kilomita zai hango kaza, an duk an gama lissafawa. Da Allah ya tashi iko, kankara mala, kankara kankara ta balle shi mala, an kashe biliyoyin kuɗi mala, ya je da ki kankara. Allah ya buɗe idan duk na'urar ba san ko gangar daga nesa ba, sai da aka dab injiri an da ana ta so a kauda, ana ta so a kauda jirgin kada ya ji karo kankaras ina sai zan dan gefe sai dan bantara, shi kuma Allah ce dan bantara ne ya bantare da shi gaba ɗaya. Yau shi kenan shu shu yana duka aka halaka. Jirgi haka yana nan har yanzu a ruwa, ruwa mai zurfin tsiya, ɗaruruwan mita a ƙasa. Kwanaki wasu ka ce za su yi yawon shaƙatawa cikin jirgin Titanic ɗin, shi da suka biya kuɗi, wasu masu kuɗi ne a duniya su biyar, aka yi masu wani jirgi irin submarine ɗin na mai nutsu a ruwa, za su je daidai wajen aka saita da na'ura aka tura suka tafi. Tun ana jin maganarsu, ana jin magana, ana kallon su gaba ɗaya, nan ma sai Allah ɓatar da ba sa ji, ba a jin su, ba iya ganin su gaba ɗaya. Har yau ba labari, yau sama da shekara 3. Sama da shekara 3. Ina fatan fahimta. Ashe ku saurara, shi irin wannan abin ya kamata idan Allah ya maka ni'ima ka ringa gane ni'ima ya maka. Ba ka da wurin tutiya da cika baki.
Ina fatan fahimta, ba tutiya ba cika baki. Dan duk wannan abin da ake a duniya, wai su baturai, turawa masu da'awar ilimin kimiyya da kaza kaza, ganin suke sun kawo matakin da za su iya sarrafa duniya, kowa sai ya bi su, abin da suke so dole kowa shi zai. Allah na ɗaga masu kafa ne. Wannan hadisi da ce inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflit. Ana nan akwai lokacin da Allah zai kama su. Duk wannan abin da aka kwanaki Amerika ta wai tana da nukil da ta halakar da duniya, ce ƙarya ne. In dai duniya ce ba oban da ya halakar da ita, Allah ya ga mana busar ƙaho za a yi. Amma in ta isa ta halakar ɗin muganta buga duka nukilin nata ta mallaka ɗin. Ina fatan fahimta. So in Allah maka ni'ima ka mai da mari ga Allah. Allah baka mulki, Allah baka kuɗi, Allah baka dama, ya baka ilimi, wallahi ka mai da mari ga Allah, ka daina tutiya. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi. Ka duba ga Allah, ba Allah ne sauƙaƙe muku abin da ke bayan ƙasa ba? Wal fulka, ashe ba Allah ne sauƙaƙe muku abin da jirgin ruwa ba? Tajri bi amrihi, wanda ke gudanuwa da umarnin Allah madaukakin sarki. Tajri fil bahri, ko yana gudana a cikin teku. Wa yumsiku sima wa yumsiku tajri fil bahri bi amri, wanda yake gudana a cikin teku da umarninsa. Wa yumsiku samaa, ashe ba Allah ne ke riƙe sama ba? An taqa'a alal ardi, ka ta faɗo wa ƙasa, illa bi izni, in ba da izinsa ba. Ashe ba Allah ba inda in Allah ya ga dama ya rubuto mana wannan ƙasa, wa zai tsira? Sama ce ta faɗo ta danne mu gaba ɗaya, ba wanda zai tsira. To Allah ne tsare mana wannan abin. Yace inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah game da mutane yana da rahama, yana kuma da kau da kai. Ar-ra'afu shine yafiya, tausayi wanda ke sa mene ka ƙyale mutum akan laifin da yi. Ai shi sa ga Allah ke cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. Idan ana zane mazinata ko ana jefe su, Allah ce kada rafa, kada tausayi ya kama ku. To ba tausayi mujalladin tausayi ake nufi ba. Ai dole zaka ga wani ana jefe shi yana haka, dan tausayi zai dan kama mutum, ba shi ake magana ba. Arra'afa shine abin da ga mutum yayi laifi kuma tausayin sai saka yafe mishi. Wani lokacin ɗanki zaki ko zaki hukunta shi ko zaki hukunta ta, wani abin tausayi sai ka ƙyale mutum ka ce kashi sa'a kawai. To ni shine ra'afa kenan. Ka yayi laifin zaka hukunta shi amma kuma ka kau da kai. To masu laifi irin waɗannan ba a yafe masu, amma ba hana ka ɗan ji tausayin su ba. Ina fatan fahimci abin. To Allah ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufun. Allah yana da rabuwa, yana da afuwa, yana da rahama, ta yadda za mu yi laifin da hukunta ma, amma sai Allah ya yafe mana. Kuma ya ce mene? Rahimun, mai jin kai ne gare mu gaba ɗaya. Allah samu dace. Wannan da Allah ya kawo mana nuna mana ikonsa da iyawarsa, cewa yana da iko akan taimakon waɗanda aka zalunta, kuma ba shakka haka abin yake. Sannan Allah sai cike waɗannan abubuwa da wasu sunaye kusan guda 14, tunda inda Allah ce inna la la afuwun, inna la la alimun halimun a wacan aya ko sai wace kuma inna laha la alimun halimun, sai wanne? La gafurun rahimun, sai mene? Ban ji ba. Kun ga Allah yake ce inna Allah la alimun halim, inna Allah la gafurur rahim, inna Allah la sami'un basirun, inna Allah la alimun kabirun, inna Allah huwal ganiyul Hamidu, sannan al-latiful khabiru ar-raufur rahim. Ko wannan suna ne wajen guda 14 wanda Allah ya cika wannan suro ayoyin nan da su. Yana na mana kima da daraja na sanin sunayen Allah da sifofin Allah. Ashe wannan Ubangiji namu da yake mana jawabi yana da sunaye da siffofi na kamala a tare da shi, waɗanda wajibi ne mutum musulmi ya fahimce su ya kuma ci gajiyar waɗannan sunaye ko kuma sanin sunayen Allah da siffofinsa. Za mu tsaya nan, lokaci ya ƙure ashe insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ka yafe mana, kuskure Allah ka yafe mana. In Allah kai mu gobe sai mu tashi akan bayanin sunayen Allah, kuma na ganin sai mu ƙara za mu sauke suran Allah kai mu gobe. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.